الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 16 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, mun tsaya a ayan nan da Allah Ubangiji yake cewa laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul isma wa aklihimus suhuta labi'sa ma kanu yasna'un. Waɗannan Yahudu da suke ƙetare iyakan Allah, waɗannan Yahudu da suka saba da cin haramun, da suka saba da zalunci da ta'addanci akan annabawa, wai me yasa malaman cikinsu ba da su hana su daga maganganun banza da suke yi wa manzon Allah ba, da maganganun banza da suke yi na ƙetare dokokin Allah, da yanda suke kai matuƙa wajen cin haramun? Allah ya ce waɗannan malamai da suka yi shiru suka bar su suna abin da suka ga dama, labi'sa ma kanu yasna'un, wato tur da abin da suke aikatawa, ma'ana su malaman kenan. Kuma jiya mun yi bayani akan gurɓacewan malamai shine yake nuni akan lalacewan al'umma, lalacewa mafi muni idan malamai suka gurɓace. Shi yasa a baya za mu je akan su Yahudu, Allah ya ce labi'sa ma kanu yasna'un, su amawan Yahudawa, tur da abin da ya'maluna suke aikatawa. Amma a nan da aka zo kan malamai sai aka ce ma kanu yasna'un, abin da suke sana'antawa. Sabila da gurɓacewan malami yakan zamanto ya fi muni akan gurɓacewan wanda ba malami ba. Shine a ɗaya daga cikin magabata yake cewa la'an tashaba jahilan la yarda an nafsihi khairun an tashaba aliman yarda an nafsihi, fa ayyu ilmin li alimin yarda li nafsihi wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an nafsihi. Kayi abokantaka da jahili wanda baya biye ma san zuciyansa, baya biye ma sha'awar ransa, ya fi maka alkhairi akan kayi biyayya, kayi abokantaka ga malami wanda yake biye ma san zuciyansa da san ransa. Ai ba wani jahilci ga mutumin da yake biye ma dokan Allah akan san zuciyansa, kuma babu wani ilimi ga wanda yake biye ma san zuciyansa akan dokan Allah. To Allah Ubangiji ya ce labi'sa ma kanu yasna'un, wato Allah ya yi Allah wadarai da abin da suke sana'antawa, wato abin da suke sana'antawa ya yi muni. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah Ubangiji yana hakaita mana irin ƙazaman maganganun da Yahudawa suke yi. Ƙazaman maganganun su ya ma shige yin izgili akan manzan Allah, ya shige yin izgili akan Allah da umarnin Allah na sallah wanda Allah ya faɗa a baya.
صلى الله عليه وسلم.
Idan an kira sallah sai ka gansu suna izgili da kiran sallah, kamar yadda Allah ya ce wa iza nadaitum ila salati takhazuha huzu'an wa la'iba zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. In an kira sallah sai suna izgili, suna ce sallah kaman kukan jaki, suna maganganun banza. In aka zo ana maganan manzon Allah ma su yi su'ul adabi, su ce wa manzon Allah ra'ina, kamar yadda a cikin suratul baqara Allah ya faɗa mana ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u, kar kuna ce wa manzon Allah ra'ina ra'ina. To ainihi Yahudawa ne suke faɗa wa manzon Allah ra'ina ɗin. To su kuma abin da suke nufi a gurin su magana ne na banza, na suka. To sai Allah Ubangiji yake faɗa mana ai ta'addancin su bai tsaya ba ma. Wannan udwan ɗin da Allah ya faɗa mana a baya, wa tara kasiran minhum yusari'una fil ismi wal udwani wa aklihimus suhuta, to yana daga cikin wato ta'addancin su da ƙetare dokokin su, su yi maganganun su'ul adabi ma akan Allah. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce yadullahi, hannun Allah maglula a dunkule take, ma'ana Allah ya dunkule hannunsa. Aka ce bayan manzon Allah ya yi hijira zuwa Madina, kafin manzon Allah ya yi hijira suna cikin wadata, suna cikin arziki, amma manzon Allah yana zuwa Madina, su Yahudawa kenan, sai kuma Allah ya jefa musu talauci, sai ya zama ba su da albarka cikin abubuwansu sabila da yadda suke kafircewa wa manzon Allah da yadda suke kafirce ma ayoyin Allah. To sai suka ce a wai, sai suka zagi manzon Allah, suka ce wai wannan wani irin shi'umanci ne ya same mu da zuwan wane, sai suka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suke cewa to ai idan dai haka ne, Allah naka da kake magana a kansa ya dunkula hannunsa ya mana rowa. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Yahudawa suka ce wato hannun Allah a dunkule take, ma'ana rowa, Allah Ubangiji ya hana mana yalwan arziki. Sai Allah ya ce gullat aidihim, Allah ya tsiyatar da hannunsu, ya saka hannunsu matalauciya, Allah ya talauta su, talauci ya tabbata a kanku. Wannan kaman addu'a ne na la'anta da kuma addu'a na abin da suka jingina ma Allah, mummunan abin da suka jingina ma Allah. Sai Allah ya ce to wannan abin zai tabbata a kanku na talauci da kaskanci. Gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, Allah ya la'ance su da irin wannan mummunan magana da suka yi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yadahu, Allah Ubangiji ni'imominsa mabsutata ne, suna shimfiɗe, suna da yawa. Yunfiqu kaifa yasha, yana ciyar da halittunsa yadda ya ga dama. Wala yazidanna kathiran min fadli, kuma Allah Ubangiji yana ƙara ma da yawa daga cikin halittunsa daga falalansa. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka tughyana, ma unzila ilayka min rabbika tughyana, kuma abinda aka saukar maka daga gurin Ubangijinka ba abin da yake ƙara ma mafi yawa daga cikinsu sai ɗuguyanan kafircewa da taurin kai, wa kufran da kafirci. Wa alƙaina bainahumul adawata, mun jefa gaba da kiyayya a tsakaninsu, wal bagda'a da kiyayya, ila yaumil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama. Kullama auqadu naran lil harbi, duk lokacin da suka kunna wutan fitina, suka kunna wuta na makirci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adfa'aha Allah, sai Allah ya buce wannan wutan. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa barna, suna yawo da barna a doron ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah Ubangiji kuma ba ya son mabarnata. To anan maganan da Yahudu suka faɗa ma Allah magana ne da yayi muni, kuma dama Allah Ubangiji ya faɗa mana a ayoyi daban-daban. Akwai ayan da yake cikin suratu Ali Imrana, aya na 181, wanda Allah yake ce laqad sami allazina qalu laqad sami Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin Wa naqulu zuqu azabal hariq. Allah ya ce Allah ya ji, laqad sami Allahu, haqiqa Allah ya ji qaulal lazina qalu, zancen wanda suka ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu agniya, mu kuma wadatattu ne. Sabila da Allah ya ce manzal lazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ranta ma Allah rance? Sai suka ce a yanzu har Allah ne zai nemi rance? A to ai idan dai Allah zai nemi rance ya ce a ranta masa wani abu, to Allah ya zama talaka, mu wadatattu ne, tunda yanzu mu ne Allah yake nema a gurinmu. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta duk abin da suke faɗa. Wa qatlahumul anbiya, da yanda suka kakkashe annabawa bi gairi haƙƙin, ba dalilin tsaye balle na zaune. Wa naqulu, za mu ce zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba na gobara, azaba wanda zai cinye ku. Kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa mana, azabansa ba ta barin komai sai ta mayar da wannan abin toka. Kamar yadda Allah ya azabtar da Adawa, Allah ya azabtar da Samudawa, to su kuma azabal hariq, azaban gobara, shine Allah yake ce su ɗanɗana wannan azaban. To da suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah tana dunkule, Allah ya ce gullat aidihim, su ɗin nan tun da suka yi ma Allah wannan rashin kunya, to Allah ya tsiyata su, Allah Ubangiji ya rowatar da hannunsa su zamanto suna rowa ma kansu ma. Ba Yahude ne zaka ga ya fi kowa tara abun duniya, kuma ya fi kowa kwaɗayin abun duniya, ya fi kowa tara abun duniya, amma ba zai amfana da wannan abun ba haka har ya mutu. Duk abubuwan da ake kerawa na duniya su ne a gaba wajen kerawa, amma idan ka je sai ka gansu a kaskance, a wulaƙance, a talauce, sabila da rowan da Allah ya rubuta wanda suke yi matsakaninsu da kansu da kansu ma. Gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, Allah an ce su da irin wannan mummunan magana da suka yi. Bal yadahu mabsutatani, kyautan Allah yana shimfiɗe da ni'imomin Allah. Idan aka ce yadu a ire-iren ayoyi mutashabihai irin waɗannan, malamai sun kasu kashi biyu, da akwai at-tafwid da akwai at-ta'wil a tsakanin salaf da khalaf. Su salaf suna yin tafwidi, su kuma khalaf suna yin ta'wil. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun zo kan irin waɗannan ayoyi wanda mutashabihai ne, me yasa suka zama mutashabihai? Sabila da Allah ya jingina ma kansa wato wani sifa wanda wannan sifa ɗin, zahirin wannan sifan yana kamanta Allah da halittunsa, kuma Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, babu wani abu da yake kama da Allah, Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. To sahabban manzon Allah da tabi'ai idan sun zo kan irin waɗannan ayoyi kamar na yadu hannu, kaga idan an ce hannu ma za yubadiru ila zihin, shine tafi da yatsu, shine abin da zai yi mubadara zuwa ga ƙwaƙwalwa. To da Allah ya ce yana da hannu, yaya za ka fassara? Za ka fassara shi a matsayin hannu ne irin naka na ɗaukan abu da ajiye abu da cin abu da sauransu? La, idan Allah ya ce hannu a haƙƙinsa, to Allah laisa ka mislihi shay'un, to ba za a ce hannu ba. To salaf sai suka yi tafwidi, idan aka zo kan irin waɗannan ayoyin sai su ce fassaran ayoyin shine abin da Allah ya faɗa. Mu abin da Allah ya faɗa muna kan abin da Allah ya faɗa, amma mu ba za mu ce komai ba. Shine kaman yadullahi fawqa aydihim, kaman tajribi a ayunina, kaman waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa da ire-irensu. Kaman ido da Allah Ubangiji ya jingina ma kansa tajribi a ayunina, ko wasna'il fulka bi ayunina wa wahayina da makamantansu. Da kuma yadullahi, duk da cewa yadu ta zo da ifradi, ta zo da tasniya, ta zo da jam'i. Wani wajen Allah ya ce yadullahi fauqa aidihim, wani wajen Allah ya ce bal yadahu, kaman a wannan ayan. Wani wajen Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin. To kaga ya zo da ifradi, ya zo da tasniya, ya zo da jam'i. To kaga wanda ya zo yana so ya ce Allah tunda ya ce yana da hannu, a jingina ma Allah kawai a ce Allah yana da hannu, to sai a tambaye shi hannun wanne ne ɗaya? Hannu ɗaya ne kamar yadda ya ce yadullahi fauqa aidihim, ko hannayen biyu ne kamar yadda ya ce bal yadahu mabsutatani, ko kuma hannayen da yawa ne kamar yadda ya ce wa sama'a banaina ha bi aidin. To sai aka ce dole wannan imma a koma wajen salaf a yi tafwidi, imma a koma wajen khalaf a yi ta'awili.
Ainihin wannan abin yadda ya taso shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wahayi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tsaya akan abin da manzon Allah ya fahimtar da su, saboda a lokacin musulunci gaba ɗaya bai fita daga jaziratul arab ba. Su kuma larabawa ba su da ilimin mantiq, ba su da ilimin falsafa, ba su da ilimin handasa, ba su da ilimin likitanci. Waɗannan ilimomin duka ba su da shi, sai an je wajen Farisawa ake samun waɗannan ilimomin. To da addinin musulunci ya yaɗu, ya shiga ƙasashen ajim, ajamawa, Faris, Rome da makamantansu, sai ya zamanto su suna da wani ilimi na falsafa, wanda wannan ilimin ilimi ne tsoho, wanda ko su a wajensu suna ce wanda ya fara yin ilimin, a wasu makwatantan ruwayoyi suna ce tun kafin a haifi Annabi Isa ne ma da shekara 300, alfailasoful Yunan Arastor, wanda suna fassara falsafa da cewa wato daga filosofiya ne. Filo shine hubbu, sofiya shine hikima, ma'anansa hubbul hikima shine filosofiya. Daga nan ne ake ce falsafa, masaninsa kuma sai a ce philosophy ko philosoph. Za mu samu malamai sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi falsafa ingantacce da kuma falsafa wanda ba ingantaccen falsafa ba, musamman Hujjatul Islam al-Ghazali. Nan idan muka ɗauko Munkiz min dalal, idan muka duba mabahis ɗin da yayi Madkhal fi Safsata, da yanda ya kawo asnafu talibin, ya kawo abin da ya shafi ulama'ul kalam al-mutakallimun, ya kawo abin da ya shafi alfalasifa, ya kawo abin da ya shafi almutasawwifa. Da ya je kan alfalasifa ya kasa su gwargwadon su kashi uku, tun daga kan alfalasifa at-tabi'iyun, alfalasifa ad-dahariyun, alfalasifa at-tabi'iyun. Ya kawo kuma nau'o'in jinsosin falsafa irin na Sakarat da Farabi da makamantansu, wanda waɗannan falsafa ɗin wato da su Aristoteles, waɗannan falsafa ɗin falsafa ne wanda mahdul kufri ne a cikinsa, sabila da idan an bimbiye falsafa ɗin zai koma zuwa ga abin da zai bayi zuwa ga ƙaryata mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala. To dai musulunci da ya shiga cikin ƙasashen a'ajim, wato musamman turawa da suke da waɗannan ilimomin, sai ya zamanto ana samun fahimtan ayoyi wato na Alƙur'ani ta wani fiska. Sai aka samu al-ifrat, aka samu at-tafrid. Abinda ake nufi da al-ifrat, wasu suka zurfafa, aka samu mu'tazila. Mu'tazilawa da suka zo kan ayatu sifa sai suka ce gaba ɗaya ma ba za a jingina ma Allah sifa ko ɗaya ba, da as-sam'u da albasaru da alkalamu da makamantansu, gaba ɗaya sifofi ne da ba qa'imun bizzati ba ne, ba su tare da Allah. Sabila da idan an ce ji yana tare da Allah, to an nuna hunaka qadimun ma Allah, akwai wani tsohon abu da ya daɗe tare da Allah. Idan an ce albasaru sifatun qadimatun lillahi ta'ala ne, sai a ce, sai su ce to wannan yana nuna akwai hunaka qadimun ma Allah. Su suna ƙoƙarin tanzihi, sai suka yi ifradi, sai suna kora abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Sai kuma aka samu mushabbiha mujassima, wanda su kuma tsaban wato tafriɗi, wato suna ƙoƙarin wai sai an dawo an fassara aya akan zahirinsa, sai suka zo suna jikita Allah, suna ce idan an ce ido, sai aka samu wasu suna sifanta Allah da irin sifofin halittunsa, su ce Allah na sakkowa kamar yadda bayi suke sakkowa, su ce Allah yana tafiya, su ce Allah yana kama da samari shagiri wanda bayi da gemu, Allah yana kaza. Sai ya zamanto an samu mujassima sabila da dogaro da waɗannan ayoyi mutashabihai, ayoyin as-sifat wanda mutashabihai ne dama, kuma Allah ya faɗa mana shi ya saukar da littafi wanda a cikinsa da akwai ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukar mutashabihat, fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wa ibtiga'a ta'wilahu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To sai aka ce wannan ayoyi mutashabihai ne. To wanda suka tsaya wajen sai an fassara ayoyin a zahirinsu sai suka ɓace gaba ɗaya, to sai aka kira su mushabbiha. To sai aka samu wato ɗaya daga cikin wanda suka fito daga makarantar Mu'tazila, shine Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari jika ne na Abu Musa al-Ash'ari. Ayan da muka karanta a baya wanda Allah Ubangiji yake faɗin ya ayyuhal lazina amanu Man yartadda minkum an dinihi ko fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. Wasu sai suka ce wannan ayan ma ta sauka akan Abu Musa al-Ash'ari ne. Manzon Allah ya yi nuni ya ce Abu Musa al-Ash'ari yana cikin wanda wannan aya take nufi. Sai aka ce to wannan tana ishara ne zuwa ga jikansa Abul Hasan al-Ash'ari da zai zo ya fitar da mutane daga wannan kwazazzabo guda biyu na al-ifrad wa tafrid tsakanin mujassima da mu'tazila, ya daidaita su ya zamanto Imamu ahli sunnati wal jama'a. Da shi ainihin sa dan makaranta ne na Abu Ali al-Jubba'i, shi ma ba mu'tazile ne. Daga ƙarshe Allah Ubangiji ya datar da shi ya fahimto wato wasaɗiyya cikin aƙidan musulmi. Shi ne farkon wanda aka kira shi da Imamu ahli sunnati wal jama'a, shi Abul Hasan al-Ash'ari. Duk wani wanda ya kira kansa da ahli sunna wal jama'a, to ainihi an fara samun sunan ne daga wajen Asha'ira. Menene aƙidan Asha'ira? Su ne waɗannan aƙida da muke karanta su a cikin littattafanmu na tauhidi, sifofin Allah, a sifatun nafsiyya shine alwujudu ko, da kuma sauran asifatu as-salbiyya, alqidamu wal baqa'u wal mukhalafatu wal qiyamu bin nafsi wal wahdaniyya, da asifatul ma'ani da asifatul ma'anawiyya, wanda su ne muka karanta su a qawaidi dai, as-sam'u, al-basaru, al-kalamu ko al was-sam'u wal basaru wal kalamu da sauransu, wal hayatu. Idan an je kuma a sifatul ma'anawiyya din sai a zamanto kaunuhu sami'an wa basiran wa mutakalliman wa hayyan da sauransu. To wannan da kuma abin da ya shafi lawazim duka suna nan, na san ɗalibai sun san waɗannan, amma kuma abu ne wanda yana da zurfi sabila da yana da alaka da ilmul kalam, yana da alaka da mantiq. Mukan karanta shi a shuwa'iyyan mu shige ba tare da mun san daqa'iq na abin da suke nufi ba, kamar waɗannan asifatu salbiyya din da wannan asifatun nafsiyya, me yasa aka kira ta asifan nafsiyya, da waɗannan da aka kira su as-salbiyat, da waɗannan da aka kira su al-ma'ani da al-ma'anawiyat, to da makamantansu. To amma zuwa ga ina nake so na kai mu? Abinda nake so na kai mu shine waɗannan sifofi na Allah, wanda sifofi ne wanda mutane suna da irin waɗannan sifofin, kuma Allah ya ce shi ba irin mutane ba ne, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Idan an zo wajen fassara su, mazhaba biyu ne, imma mazhaban tafwidi, imma mazhaban tawili. Idan za a bi mazhaban tawili, shine mazhaba na malamai wanda malaman musulunci gaba ɗaya mafi yawa suna kai ne, shine mazhaba na tawili ɗin, wanda a kansa Abul Hasan al-Ash'ari yake da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi, akan wannan mazhaban suke, kuma su ne mazhaba na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Idan ka ɗauke a Shaharastani littafinsa Al-Milal wan Nihal, zaka ga ya bayyana bayani akan shi Abu Musa al-Ash'ari ɗin ko Abul Hasan al-Ash'ari ɗin, da kuma mazhabobin mujassima mushabbiha, da kuma ainihin mazhaban Ahlus Sunnati wal Jama'a. Haka shi Abdul Qahir al-Baghdadi a cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq, shi ma yayi iya ƙoƙarin sa wajen ya fayyace mu mutane suwaye Ahlus Sunnati wal Jama'a da kuma asnaf, ma'ana nau'o'in Ahlus Sunnati wal Jama'a. A kalman Ahlus Sunnati wal Jama'a ya saba da manzurin da yanda yanzu wasu suka ɗauka a gurin magabata. Dan kalman Ahlus Sunnati wal Jama'a, ko in ce wannan suna na Ahlus Sunnati wal Jama'a, a gun magabata ma'ananta daban, a zamaninmu yanzu ma'ananta daban. Dan a zamaninmu ma'anan Ahlus Sunnati wal Jama'a ƙungiya ce, ko an ki ko an so ƙungiya ce. Wani ne ya fahimci wani abu yake ganin duk wanda ba su fahimci irin wannan abun ba, ba ya tare da su, kuma sun fita daga cikin igiyan musulunci ko wani abu makamantan haka. A dai wannan zamanin in ka ji mutum ya ce shi Ahlus Sunna ne, to yana nufin shi almajirin Muhammad ibn Abdul Wahhabi ne, shi almajirin yan makarantan Muhammad ibn Abdul Wahhabi, kaman Usaimin, kaman Al'allama Albani, kaman Bin Baz, kaman makamantansu. To wannan da'iran wasu Ahlus Sunnati wal Jama'a ne, ko kuwa wasu shirizima ne da suka kira kansu Ahlus Sunnati wal Jama'a a wannan zamanin. Amma a zamanin da ya shige, wanda ake kiransu Ahlus Sunnati wal Jama'a su ne 'yan makarantan Abu Musa al-Ash'ari da Abul Mansur al-Maturidi, wanda suke kan mazhaba na ta'awili da tafwidi dangane da abin da ya shafi ayatu sifat da kuma makamantansu, wanda wato karatu ne mai faɗi mai girman gaske, wanda dole sai mutum ya yi isti'ana da abubuwan da malamai suka dawwana a kai. Amma jamahir aglabiyan malaman duniya a wannan mazhaban suke.
Shi yasa zaka ji littattafan fikihu gaba ɗaya idan ka ɗauko duka waɗannan littattafan na fikihu tun daga kan al-Akhdari, ba ash'ari ne, mai Muktasarul Akhdari, al-Ashmawi shi ma ba ash'ari ne, mai Iziya lil Jama'a al-Azhariyya, Muqaddimatul Iziyya, ba ash'ari ne, mai Risala Abu Zaidin al-Qayrawani ba ash'ari ne, Misbahu Salik, mai Misbahus Salik ba ash'ari ne, mai Aqrabul Masalik ba ash'ari ne, mai Askari ba ash'ari ne, har zuwa Mudawwana gaba ɗayansu asha'ira ne. Waɗannan manya-manyan malaman kuwa na musulunci na duniya galibinsu asha'ira ne, galibinsu asha'ira ne. Amma yana da kyau mu je musamman me ake nufi da asha'ira ɗin, kuma su wane ne asha'ira ɗin, da kuma asha'ira a zamanin da ya gabata, da kuma asha'ira ta jadid a cikin makarantar asha'ira. Yana da kyau duka mu je mu koma, ɗaliban ilimi su koma su yi bahasi bidikka domin su gane wannan. To abin da ya shafi yadullahi da muke karantawa, da Allah ya ce yadullahi, bal yadahu mabsutatani, wato ni'imomin Allah, haka malamai suka fassara. Kaman al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ƙarƙashin wannan aya ya ce malamai wannan bal yadahu din sukan fassara yadu da an-ni'matu. Allah Ubangiji ya ce, kamar misali a gurin Larabawa idan ka ce kam yadin li inda fulan, hannu nawa nake da shi akan wani, ma'ana taimako nawa na masa, an gane ko, kyauta nawa na masa. Ai ko a gurin Bahaushe ma idan an ce ka sa min hannu, ana nufin meye? Ana nufin ka tsumbula hannu ne? Ana nufin ka taimaka min ne. Yanzu mutum ya zo da ruwa a gabansa ko da buhun shinkafa a gabansa ya ce da Allah sa min hannu, da Allah da ka sa hannu ne ka ɗiba ka tafi da shi, ko kuma da ka kama ka ɗaura masa ne, za ka ɗaura masa ne. Ko a gurin shugabanni idan ka ji sun ce da mu sa hannu, me suke nufi? Da mu taimaka, ba wai suna nufin da su tsumbula hannunsu ba ne. Ko a ce da hannun wane a ciki, me ake nufi? Ana nufin shi ma yana da ni'ima a cikin wannan abun, an gane ko? To yadu tana zuwa da ma'anan mene? An ni'matu. Sannan tana zuwa da ma'anan ƙarfi. Allah ya faɗa mana wazkur abdana Dawuda zalaid zal'aid, ka ambaci bawanmu annabi Dawud mai hannaye, ma'ana mai ƙarfi. Kaga yadu a nan wajen yana nufin menene? Yana nufin hannu, yana nufin mene? Ƙarfi, alquwa wal irada wal qahar. Sannan yadu yana zuwa da ma'anan almulku wal qudratu, mulki da kuma ƙarfi. Qul innal fadla biyadillahi jami'a, lallai ƙarfi da mulki gaba ɗaya yana gurin Allah. Ba yadu a nan wajen yana nufin tafin hannu bi ma'anar jariha kamar yadda yake a cikin wato manzuri na zahirin nassi ba, an gane ko? Sannan yakan zo da ma'anan asila, sadarwa, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce a cikin suratu Yasin ko awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi wa masharibu afala yashkurun. To nan da Allah ya ce mimma amilat aydina, daga abin da hannayenmu ta yi, kaga sila ne, ma'ana ana nufin sadarwa, wato muka sadar abin da muka sadar. Ko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala aw ya afuwal lazi biyadihi uqdatan nikah, ko aw ya afuwal lazi biyadihi uqdatun nikahi ne ko wanda a hannunsa, to kaga biyadihi a nan wajen ana nufin sila ne shi ma. To da ire-iren waɗannan, to duka waɗannan za mu koma zuwa ga abin da za mu nisanci sifanta Allah da sifofin halittunsa. Dole zuwa ga nan za mu koma. Saɓanin wanda za a ce aina Allah, Allah yana ina, sai a ce fi sama'i, Allah yana sama. Subhanallah, tanazzaha an zalik, Allah ya tsarkaka a ce Allah yana cikin sama, Allah ya tsarkaka, sabila da sama halittan Allah ce. Idan Allah ya koma sama to ya koma ya rataye da halittansa. Ina qa'imun alqiyamu bin nafsi yake? Alqiyamu bin nafsi, dogaro da zati. Allah tun kafin ya halicci sama samamme ne. Sayyiduna Ali ya ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Allah yana nan babu komai tare da Allah, yana nan ba sama ba ƙasa ba rana ba wata ba gabar ba yamma. Yanda Allah yake tun kafin ya halicci sama to har yanzu haka Allah yake.
Kaga ba za a danganta shi a ce in Allah ya ce Ubangijinku wanda yake sama, ana nuni ne zuwa ga uluwi, ba wai ana nuni ne zuwa ga wato Allah ya riƙi waje a matsayin wajen zamansa ba ne. Ko al'arshu, ar-rahmanu alal arshi stawa, a ɗauke shi a matsayin cewa ai a can sama ne Allah Ubangiji ya je ya nemi wani waje sunansa al'arshu, ya mayar da wannan wajen fadansa, gurin zamansa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya tsarkaka. Al'arshu ɗaya ne daga cikin halittun Allah, kuma gaba ɗaya halittun Allah da su gushe su bar samuwan Allah shi kaɗai. Saboda haka a koma zuwa ga maganganun malamai, a sabila da yawa waɗanda suke cewa a fassara ƙur'ani a zahirinsa, kar a yi tawili, tawili bid'a ne. Wannan kawai coge ne da ha'inci. Sabila da duk wanda ya ce baya tawili kuma yana wannan addinin, ƙarya yake yi. Ba ka yin tawili? Na'am, ba ka yin tawili. Da Allah Ubangiji ya ce nasullaha fa nasiyahum, me ma'anan nasiya? Ya mance ko? Nasullaha, in da ka fassara shi da zahirinsa sai ka ce Allah ya sun mance Allah, Allah ma ya mance da su. In ka dangana ma Allah mantuwa, baka zama arne ba? Ka zama arne. Allah baya mantuwa. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah baya ƙoshi sai kun ƙoshi. Idan muka ɗauke shi a mafhumul mukhalafa, ma'ana in kun ƙoshi ɗin Allah dai ƙoshi. In an jingina ma Allah ƙoshi, ba a kafirta ba? An kafirta. Man atani yamshi ataituhu harwalatan, wanda ya zo min na tafiya dan zo masa da sauri sauri. In ka siffanta Allah da sauri sauri, ka kafirta. Dole za a ɗauki he an koma zuwa ga tawilin nan, kuma dole sai an yadda a cikin Alkur'ani akwai alhaƙiƙa, akwai almajaz. Idan an yadda da akwai almajaz, to duka waɗannan abubuwa da su zo da sauƙi, waɗannan fitintunu da su ragu, in dai an yadda da akwai alhaƙiƙa, akwai almajaz. Wannan kuma bil ittifaqi, galibin malamai sun yi ittifaqi akan akwai alhaƙiƙa, akwai almajaz. Amma wannan majali ne na ɗaliban ilimi da ya kamata mu koma mu je mu ci gaba da karatu a kai, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Bal yadahu mabsutatan, wato ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala suna shimfiɗe. Nan da Allah ya ce mabsutatan, wato yana nufin kyautan Allah da yake yi mubalaga ne. Kyautan da Allah yake yi mai yawa ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ku iya ƙirga kyautan da Allah Ubangiji yake yi ba. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, yanda yake so haka yake ciyarwa. Wani ya bashi tsaka-tsaki, wani ya bashi da yawa, wani ya bashi ɗan kaɗan, wani ya bashi duk dai haka Allah Ubangiji ya kasa arziki tsakanin mutane, kowa da irin abin da Allah Ubangiji ya bashi na arziki. Allah in ya ga dama sai ya wadatar da kowa, ma'ana kowa ya samu kuɗi, kowa ya samu arziki. Dan kun san kalman wadata da yawa muna amfani da shi muna tsammanin wai kuɗi shine wadata. Kuɗi ba shi ba ne wadata, kuɗi ba shine arziki ba. Kuɗi ɗaya ne daga cikin nau'o'in arzikin da Allah ya raba. To kuɗi ba dai zo a number 100 ba ma. Haka ne, kuɗi ba dai zo a number 100 ba ma, saboda akwai lokacin da ka rayu babu kuɗin, baka ma san kuɗin ba, kuma ka rayu. Lokacin da kake cikin mahaifiyanka, ka san ta yadda kake cin abinci, ka san ta yadda kake shan ruwa, idan abin da ka tari ya taru, ka san ta yadda kake yin bayan gida? La, baka sani ba. Kuma a yanzu ba za ka iya tunawa ba. Shi kuɗi ɗaya ne daga cikin nau'o'in arziki, shi ma arziki ne babba, kyauta ne na Allah, amma kuma arziki suna da yawa. Amma wanda ya fi kowa arziki shine wane? Shine mai wadatan zuciya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ittaqil maharima takun a'badan nasi warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka bar haramun sai ka zamanto mafi zamowa mai bautan Allah, kuma ka yarda da abin da Allah ya baka na arziki sai ka fi kowa wadata. Idan ka yarda da abin da Allah ya baka, ka lamunce ma zuciyanka cewa ka gode, to ka fi kowa arziki. Wanda ya samu kuɗi ya kashe ya ci abinsa ya yi bacci, to shine mai arziki. Amma wanda ya tara ya tara ya tara ba arziki ba ne. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Da ka tara ne abin da ka samu ka ci ka ba ma wani shine naka.
Wanda kuma yake da kuɗi, ko da kuɗinsa ya dangane da sama, in dai yana kallon na wani, to zai ji cewa baya da shi, zai na kanin wane ya fi shi. Shi yasa manzon Allah yake cewa idan kuna so ku gode ma ni'iman Allah, ku kalli wanda suke ƙasa da ku, domin shine zai fi bayuwa ga ku gode ma ni'iman da Allah Ubangiji ya muku. To Allah Ubangiji ya ce yunfiqu kaifa yasha'u, Allah Ubangiji yana ciyarwa yadda ya ga dama. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kufran. Da yawa daga cikin su abinda aka saukar maka daga gurin Allah zai kara musu ɗagawa da kafirci. A maimakon su yi imani, to in aka saukar maka da ayoyi sai ya kara musu kafirci da taurin kai. In suna jin ayoyin sai suna jin haushi, sai su ci gaba da zage, su ci gaba da kafirci, su ci gaba da tamadi a cikin barna. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Kullama auqadu naran lil harbi wa alqaina bainahum al adawata wal bagda'a ila yawmil qiyamah. Mun jefa gaba da wato rigima a tsakanin su har zuwa tashin alkiyama. Kullama auqadu naran lil harbi, duk lokacin da suka kunna wutan fitina, suka kunna wutan yaƙi dan su cutar da manzon Allah, a dufa'a Allah, sai Allah ya buce ta. Sabila da ko da yaushe cikin ƙulla makirci suke, ko da yaushe cikin mitin suke, ko da yaushe cikin ganawa suke. Ka gansu a can sun yi guruf, ka ga sun yi mitin a can, ka ga sun taru a nan, ka ga kullum a cikin ganawa suke. Shi yasa wanda Allah Ubangiji ya jarrabe shi da damuwa da al'amarin mutane, to babu wanda ya fada a bala'i kamansa. Kai duk abin da ka gani akan mutane sai ka yi sharhi a kai, duk labarin da ka ji sai ka yi bincike a kai, duk abin da yake gidan wani sai ka yi kwakwafi a kai, to wallahi ka fada a cikin bala'i. Wai aka ce wai labari ne ake bayarwa, amma irin malhat ɗin nan ne ko malhat, irin labarin bandariyan nan. Wai wani magidanci yana da mata, sai ya ƙara aure. Da ya ƙara aure ya yi amarya, sai uwar gidan idan yana ɗaki sai tana zuwa ta fake a jikin windo, tana jin me suke tattaunawa. Har mijin ya gane cewa lallai ana masa leƙe, ana masa laɓe. Rannan kawai sai ya shirya mata tarko, ta laɓe, sai kawai ya ce kai, na ma manta an ce mun baban wance ya mutu, ban faɗa mata ba, yanzu dan shiga na ma rasa. Kawai sai ya ji an kwasa ihu a bakin ƙofa, la ilaha illallah. Ya ɗana mata tarko ne shi ma. Ah, me kike yi a nan? Me ya kawo ki nan? Ko babu komai dai ya tsinka mata zuciya ita ma. To idan Allah ya jarrabe ka da san kwakwafi da jin maganan mutane, neman tajassusi, wanda Allah ya ce wala tajassasu, kar kuna binciken abin da yake ɓoye, kar kuna neman ku ji. Yana daga alaman da zaka gane Allah baya son bawa, kaga mutum yana damuwa da abin da bai shafe shi ba na mutane. To Allah yana son mutum yayi ta wahala ne, mutum yayi ta ɓata lokacinsa ya ƙi yin abu mai amfani, mutum yayi ta fama da baƙin ciki, ƙarshe hawan jini ya kama shi, paralyze ya same shi kawai. Amma in Allah yana son ka, to ba zai sa maka damuwa akan abun mutane ba, ka bar mutane. Min husni islamil mar'i tarkuhu la ya'nihi. Yana daga kyan musuluncin mutum ka bar abin da bai shafe ka ba, ka shiga abin da ya dame ka. Abin da ya dame ka ma ba komai ne zaka ɓata lokaci a kai ba. Amma idan ka ga mutum yana damuwa da abin da bai dame shi ba, to gaskiya alaman Allah Ubangiji yana fishi da shi ne. To haka munafikai suke, kullun suna kulla makirci, suna damuwa da abin da bai shafe su ba. Kaga wane na tambaya, wai ya ake ciki ne a gidan wane kan? Ni kam matan wane na kwana biyu ban ganta ba, ko ya sake ta ne? Ko kaza, ko kaza, ko kaza. Wannan hali irin na mutanenmu, musamman mutanenmu wai sa'idawa. Kaga wani majalisa a anguwa an kulla majalisa, majalisan la'ana da makirci wanda Allah ya tsine mata, ana mitin ana kulla makirci wa mutane. A ji mai gidan wane yake ciki, a ji yaya wane yake ciki. In an ganka cikin talauci a maka dariya, in an ganka cikin wahala a yi maka gwalo, in an ganka cikin ni'ima a ce ko yanke kai yake yi ne, ko ya fara wani abu ne, ko yaya ne, ko yaya ne, haka dai. To duk wanda ya fada a cikin wannan jarrabawan ya fada a cikin babban musiba. Mu dai Allah ya kiyaye mu. Allah ka shagaltar da mu da uzurin gaban mu. Allah ka shagaltar da mu da damuwan gaban mu. Allah ka shagaltar da mu da aibin kanmu. Ba sai mun leƙa aibin wani ba. Wanda yake aibin Allah ya shirye shi, mu ma muna da shi, mu ma Allah ya shirye mu. Yawa mu ba da mu tsarkake kanmu ba, Allah ya gyara mana. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada.
Suna yaɗa barna a doron ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah Ubangiji ba ya san masu barna. Na'am.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Allah ya ce walau anna ahlal kitabi, da a ce wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, amanu, za su yi imani, wattaqau, su kiyaye, su yi imani da manzan Allah, na farko kenan. Na biyu, wattaqau hum jannatin na'im, da za mu shigar da su aljanna wanda take da ni'ima. Wala adkhalnahum jannatin na'im, da za mu shigar da su aljanna wanda take ɗauke da ni'imomi masu yawa. To a nan Allah Ubangiji yana ce Ahlul kitabi abu ɗaya ne, abu ɗaya ne ya hana su shigo cikin da'iran da Allah zai gafarta musu ya yafe musu laifukansu. Wannan abun menene? Shine su yi imani da manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Bayan sun yi imani da manzan Allah, su rabu da aikata miyagun ayyuka na saɓan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
In suka yi imani da manzon Allah suka rabu da aikata miyagun ayyuka na saɓan Allah, Allah ya ce to mun yafe musu kuma za mu kankare zunubansu kuma da mu shigar da su aljanna mani'imciya. To Allah Ubangiji ƙofansa tana da girma, ƙofansa tana da faɗi, kyautan Allah yana da yawa. A cikin Yahudawa da Nasaran ai da akwai wanda suka yi imani, Allah zai faɗa mana su a gaba. Abdullahi ibn Salam ya yi imani. Salmanul Farisi ai ainihinsa shi ma ba nasare ne, imani wanda har manzon Allah ya ce Salmanu minna ahlal baiti, Salmanu yana cikin mu Ahlul Baiti. Najashi ya yi imani da sama da mutane 48 daga cikin Yahudawa an samu waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to da a ce Ahlul kitabi da su yi imani, su ji tsoron Allah, su bar aikata miyagun ayyuka, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da za mu kankare zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da za mu shigar da su aljanna mani'imciya. Jama'a, babu wanda ya kai Allah rahma da jin kai, babu wanda ya kai Allah tausayin bayi, kuma babu wanda ya kai Allah yafiya da rangwame. Duk laifin da ka tara ka zo gurin Allah ta'ala ka nemi gafaran Allah ta'ala, to babu ruwan Allah, in ya ga dama sai ya canja laifukanka su zama lada. Laifin da ka yi shi mai yawa wanda tudunsa ya kai tudun sama, to Allah in ya ga dama ba rushe laifin da yi ba, laifin ne fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Allah Ubangiji sai ya canja laifukanka sai su zamanto kyawawa. Akwai laifin da zaka gan shi rili laifi ne, amma wallahi Allah in yana son mutum sai ya mayar da laifin sakamako mai kyau. Ba shi ba ne al-Imam al-Busiri yake ce la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qasami. Wataƙila idan Allah ya soka lokacin da yake raba rahamansa sai ya kawo maka rahamansa gwargwadon girman laifinka, laifinka sai ya zamo lada gaba ɗaya, Allah sai ya rufe. Me yasa manzon Allah ya ce wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka biyar da mummuna kyakkyawa sai ya shafa mummuna. Saboda haka babu wani abun da ya buwaye Allah wanda Allah ba zai iya gafartawa ba. Akwai kissan nan da ake faɗa na wani wanda ya kashe mutane 99. Bayan ya kashe mutane 99 sai ya ji yana so ya tuba, sai ya zo wajen wani malami rahibi ya ce ga laifin da na aikata, na kashe mutum 99, shin Allah zai iya gafarta min? Sai rahibin ya ce wai mutane 99 ka kashe? Ya ce eh. Ya ce to gaskiya wannan da wuya Allah ya gafarta maka. Sai ya ce to me ya amfanin ka yanzu tun da dai Allah ba zai gafarta mun ba?
Sai ya sheƙe shi shi ma sai ya cika 100. A'a, sai ya sake tahowa gurin wani rahibin ya tambaye shi, ya ce masa to ni dai gashi na kashe mutane 99, na tambayi wani malami ya ce Allah ba zai gafarta min ba, shi ma na kai shi lahira, ka bani fatawa. Kaga kuwa ba zai ce shi ma babu mata yadda za a yi ya ce Allah ba zai ce a'a da Allah zai gafarta maka. Ya ce ka je gari kaza, gari kaza akwai masu biyayya ma Allah, ka kaurace ma garinka. In har ka je wannan garin kai ta neman gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. Shikenan sai ya fita hijira. Yana hanya zai tafi, yana hanya, yana hanya, yana hanya, kafin ya isa garin sai ya mutu. Mala'ikun rahama suka zo da su ɗauki ran, mala'ikun azaba suka zo da su ɗauki ran. Ma'ana ana rigaye rigaye, su waye da su karɓa? Mala'ikun rahama ne da su yi sama da ran ko mala'ikun azaba ne da su yi ƙasa da ran? Shikenan suna ta munaza'a, suna jayayya. Sai Allah ya ce ku tsaya, a ƙirga zango, a ƙirga kilomita taku daga inda ya taso zuwa gurin da yake, da kuma daga gurin da yake zuwa inda zai je, yanda ya fi. Idan daga gurin da ya taso zuwa inda zai je shi ya fi kusa, to shi kenan ya zamanto rabon mala'ikun azaba, sai su ɗauki kayansu. Idan kuma ya shige rabi zuwa garin da zai je domin ya samu Rahman Allah, to nan kuma sai mala'ikun rahama su ɗauke shi. Aka ce yana kusa da garin da ya baro ne, amma Allah sai ya matsa ƙasan, aka matso da ƙasan domin Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah baya da burin ya azabtar da halittun. Burin Allah shine ya gafarta ma halittunsa, ya jikan halittunsa, ya rahamce su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa law annakum la tuznibuna, law annakum la tuznibuna fayuzhibu menene a hadisin yake cewa da a ce ba ku zunubi, Allah Ubangiji zai tafiyar da ku, la azhabakumullahu wa atabi qaumin yaznibuna fayastaghfirunahu fayaghfir lahum. Da a ce ba za ku na aikata zunubi ba, da ku zauna kurum ba zunubi, to Allah zai tafiyar da ku ya kawo wanda za su aikata zunubi, su daga hannu su nemi gafaransa, ya gafarta musu. Ai a cikin sifofin Allah akwai algaffaru, mai gafarta zunubi. Me yasa ya ambaci kansa algaffaru? Sabila da yana da bayi almuznibuna, masu zunubi. Mu yi laifi mu ce Allah ka yafe mana, ya yafe mana. Mu yi laifi mu tuba, Allah ya karɓi tubanmu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Allah ya ce walau anna Ahlul kitabi, da wanda aka ba su littafi, amanu, za su yi imani da Allah, su yi imani da littafin da Allah ya turo, wattaqau, su bar aikata saɓon Allah, su ji tsoron Allah, lakaffarna anhum, da mun gafarta musu sayyi'atihim, kurakuransu da laifukansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljanna mani'imciya. Allah Ubangiji ya gafarta mana gaba ɗaya. A karanta tambaya.
Na'am. Wanda ya ce assalamu alaikum, da fatan mala ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikumus salam.
Ana so mala ya masa bayani akan kuɗin da mutum ya karɓa, in ya zo biya sai ya ƙara wani kuɗi a kai, shin riba ne? In an ce masa riba baya cikin kuɗi, sai dai cikin hatsi abin da ake auna.
Riba?
Na'am.
A'a, to wannan wanda ya faɗa maka wannan bai yi gaskiya ba. Duk kuɗin da zaka bayar a ƙara maka wani abu, to abin da aka ƙara maka ɗin, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Me yasa aka kira shi da riba? Sabila da ƙari. Ai riban kashi kashi ne. Akwai riban nasi, riba wato na kuɗin ruwa, ruwa ake cewa ko ka bayar da abu lokacin da za ka mayar sai ka ƙara wani abu. Ka karɓi bashin 10,000, idan za ka mayar ka mayar da 12,000. An gane ko? Ka karɓi bashin gero, in za ka mayar ka mayar da mudun shinkafa. Kaga da gero da shinkafa ba jinsi ɗaya ba ne ai. To duk waɗannan abubuwan suna cikin riba. Kuma riba tana daga cikin abin da ta halakar da su waɗannan Yahudawa. Wa aklihimur riba wa qad nuhu anhu, kamar yadda Allah ya faɗa mana yadda suke cin riba bayan an hana su. Kuma riba takan lalata dukiyar mutum duk yawan dukiyar. Kuma riba yakan jawo familin mutum su gurɓata, ma'ana ‘ya'yanka su zamo marasa albarka, ‘ya'yanka su zamanto fasikai, su zamanto kila ma su da su yi poisoning ɗinka ko su da su yi dalilin mutuwanka. Duk yana daga cikin sharrin riba.
ya haifar da tsinanniyar zuri'a. Sannan riba yana saukar da fushin Allah da gaggawa. Kamar yadda yanzu zaka ga 'yan kasuwanmu, dukiya mutum zai saka ya siyo kayayyakin da al'umma suke buƙata sai ya ɓoye a sto. Ihtikar ko? Amma na haramun, na haramun. Wannan duk yana cikin abubuwan da yake jawo fushin Allah. Ka je kasuwan ƙauye ka saya kayan abinci ka zo ka tara a sto, kana jiran ranan da kuɗinsa zai nunku ka fito da shi ka sayar da shi da tsada. Ka saya abu ka ajiye ba laifi, ba haramun ba ne, amma idan mutane ba su bukatan wannan abu. Amma lokacin da mutane suke tsaka da bukatan abu, ana bukatan masara, ka je ka sayi masara ka ɓoye, haramun ne wannan, haramun ne wannan. Ana bukatan siga da Ramadana, ka san da Ramadana ana neman siga, sai manya-manyan diloli su saya sigan, su saya sigan, sai sigan, sabila da dama a ka'idan kamfani oda ake yi. Idan kai odan mota 50, to kamfani ba za ta sayar ma kowa da kaya ba sai ta baka wannan kayanka, ko da a ce kuɗin kaya ya ƙaru. Misali ka saya kaya naira 15,000, ka tura ma kamfani kuɗinta, kamfani ta baka receipt. To ko kuɗin kaya ya kai naira 20,000 ko 30,000, kamfani ita za ta baka ne akan abin da ka saya. Kai kuma sai ka zo ka loda ka ajiye shi a sto. Wane ma babban dila ya loda. To sabila da saya kayan da ake yi daga kamfani ya zamanto ƙananun diloli ba su da kayan waɗanda za su zo su kasa su sayar wa mutane. Dole sai an koma zuwa ga manyan diloli. Dalilin haka sai kayan ya yi tsada sabila da ya yanke a kan hannun waɗanda suke buƙata. Shikenan sai a ƙara kuɗi, a ƙara kuɗi, alhali a kamfani kuɗin bai ƙaru ba. Shikenan sai a zo ana ninka kuɗi, ana sai da kaya, ana zaluntan mutane, mutane suna kuɗantar da kansu da kuɗin haramun. Sabila da wuta mutum yake ci ma kansa a cikinsa. Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, wuta suke sakawa a cikinsu. Saboda aka 'yan kasuwa su ji tsoron Allah. Yanzu jin ka bala'in da kasan nan take ciki, iya laifin shugabanni ne? Iya laifin shugabanni ne in an tashi ai ta zagin shugabanni? Ba iya laifin su ba ne, su ma suna da nasu, sabila da su ne mas'ulin. Amma mu san cewa ƙasan nan ba iya shugabannin da muka zaɓa su suke shugabancin ƙasan ba. Akwai wasu shugabannin ɓoyayyu, secret society, waɗanda suke shan jinin mutane a ɓoye. Akwai su wanda su ma nau'i ne na gwamnati, ba za a taɓa iya karya su ba. Su ma nau'i ne na gwamnati, sabila da sun tara kuɗin da su ma a ƙashin kansu gwamnati ne. Don haka a ɓoyayyun waɗannan mutanen ake samun masu ɗaukan wato su jefa ta'addanci kawai a guri idan sun ga dama kawai, saboda suna da kuɗi kawai, saboda kila an ce akwai ma'adini kaza a guri kaza, a ɗibo wasu daga Turawa su zo ana sussuka. Ba an sha kama wasu a Zamfara ba, ana jefa fitina, ana zuwa kuma ana ci gaba da kwashe zinare ana fita da shi. Kasan nan fa sai Allah fa, wallahi sai Allah. Zalunci ne fauka zulmun, fauka zulmin, zulmin, zulmin. Zalunci ne riɓi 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 ya taru yayi ma al'umma yawa. Zaluncin masu kuɗi yana nan, zaluncin shugabanni yana nan, zaluncin mu mu ya mu yana nan. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Saboda haka wannan riba ne, haramun ne mutum ya karɓi wani kuɗi a ƙara masa da wani abu. Abin da ka karɓa shi za ka mayar. Duk wanda ya ce zai he ka ƙara masa wani abu ya baka bashi, to kar ka yadda ka karɓa. In ka karɓa kuma sai ta zamo maka bala'i. Domin wallahi na sha jin complain da amsa tambayoyi na waɗanda suka karɓi irin wannan bashin, ƙarshe sai da suka tsiyace suka sai da gidajensu akan biyan wannan bashin. Kar ka yadda ka karɓa. Allah ba zai barka ba. Allah da ya halice ka ya san yadda zai yi da kai. Allah ba zai barka ba. Talaucin da yake damun ka Allah yana kallon ka. Dukiyanka da ya karye Allah yana gani. Ka koma gurin Allah. Ai abun mamaki ne ma in ban da ɗan adam bai san waye Allah ba, bai san wane ne alkarimu ba. Ka bar Allah ka tashi ka je gidan wani ka roƙe shi ka yi kuka ka zubar da ƙwalla. Ka je wajen wani ka roƙe shi ka yi kuka ka zubar da ƙwalla. Ka je wajen wani ka yi ta yawo Daga gun wannan ka je gun wannan kana neman mafita. Yanzu jin ka da ka zo ka yi wannan magiyan ma Allah, ka yi wannan kukan da shagwaban ma Allah, kai kana tsammanin Allah zai barka? In ban da taɓewa, ka bar Allah ka yi ta zuwa gurin mutane, kuma mutanen ba baka da su yi ba. Mutum ya koma zuwa ga Allah ya gani idan Allah ba zai bashi ba. Allah Ubangiji ya bamu, Allah Ubangiji ya biya bukatunmu. Na'am.
Na'am. Wannan
Na'am. To abin da muka yi daidai Allah ya bamu lada, abin da muka yi ni kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka mu cikin cetonsa. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, Allah ka nuna mana shi duniya da lahira, ka nuna mana shi a mafarki, ka nuna mana shi a bayyane. Allah ka saka mu cikin wanda za su masa rakiya gobe kiyama. Allah Ubangiji ka saka mu cikin wanda zai gan mu ya ambace mu ya ce mun san wane da wane masoyan mu ne, albarkan manzan Allah. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya haɗa kan al'umman musulmi. Jihar mu, jihar Bauchi, Allah ya kiyaye mana jihar mu, ya ƙaro mata zaman lafiya, ya ƙaro mata arziki, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya mu kowa bukatansa. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.